Kamfanin Meta masu Instagram da Facebook sun gama kashe TikTok a Najeriya in har TikTok ba ta komai a kai ba. Jiya Sani Clegg, President Global Affairs na Meta, ya samu sun tattauna da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan tsare-tsaren ci gaba da suke so su kawo Najeriya, wanda a ciki har da monetization. Ma'ana za su fara biyan content creators kuɗi saboda post ɗin da suke yi akan Facebook da Instagram. A cikin June ɗin 2024 za su fara. Duk wanda ya san harkar monetization ya san cewa a dala ake biya. Kuma yadda aka shiga matsalar wahalar rayuwa, wannan dama ce Allah ya kawo da mutum zai iya cire kansa a cikin wannan matsalar da muka samu kanmu a ciki yau. Kuma ina kyauta zaton TikTok ba za su bari a basu a baya ba, saboda in ba su yi komai a kai ba, hankalin mutane zai koma kan Facebook ne da Instagram. Kuma na san ba sa so haka ta faru, saboda Instagram da Facebook competition ɗinsu ne. Saboda haka ina kyautata zaton TikTok account ɗinmu na Najeriya za su fara biyan kuɗi kamar yadda na UK da na US suke yi. Saboda haka in kuna so a ci wannan garaɓasar da ku, yanzu ne lokaci da ya kamata a tashi tsaye a koyi content. In kuma kuna so koyi content creation, ku yi following ɗina.